In na faɗo shi to karki kuka, in za na faɗa ban so ai kuka. Iyayye ban so ai kuka, ni na ce ban so ai kuka. In dama labarin duniya kenan, wata rana ayo kokawa, wata rana ko ayo darawa. Sunana Nazifi Abdulsalam Yusuf, wanda aka fi sani da Nazifi Asnanic. Ko ba komai na san wasu za su ce menene Asnanic. Asnanic na san wasu da yawa sun san menene Asnanic, wasu kuma ba su sani ba. Asnanic kuma suna ne da na ƙirƙire shi da karan kaina, suna ne na ne da na babana da kuma na ƙanwata, na haɗe su suka ba da wannan suna na Asnanic. Wanda ya sani ya daɗe yana ji zai iya fassara wannan sunan. Sa'annan ni haifaffen Nigeria ne, an haife ni a garin Kano a wata unguwa da ake ce mata Durumin Iya, Kano Municipal. A nan ne karatuna na firamare da Islamiyya. Daga nan kuma na je Junior Secondary School Warure, na je Rumfa College, a nan na yi secondary. Sannan na je FCE Kano. Akwai a field ɗina akwai abubuwan da na yi a kai, misali a ɓangaren waƙa akwai makarantar da na je na ɗan yi certificate a ɓangaren producing film, akwai inda nan ma na je na yi diploma. Haka dai an ɗan tattaɓa karatu, daga nan kuma aka tsundumo cikin masana'anta ta shirya fina-finai da waƙe-waƙe, inda na tsinci kaina a mai shirya fim, kuma sannan ina ɗan yin kirinki, ina ɗan ba da umarni, amma inda na fi ƙarfi shine waƙa. Ita kuma waƙa na samu kaina a cikinta ne saboda na kasance mai son nishaɗi. Ni mutum ne mai son nishaɗi, wasanni. To waƙa gaskiya ina yawan jin ta, ina sauraron mawaƙan duniya haka da namu na cikin gida ina ji. Abokaina sukan ce kai ma wataƙil fa kamar za ka iya wato yin waƙan nan. Ni kuma sai nake ganin ban taɓa jin cewa ba zan iya ɗin ba, amma tunda ba sana'ata ba ce sai nake jin kawai kamar ba zan iya ba. To amma Allah da ikonsa kawai sai wata rana na ɗan haɗa 'yan kuɗaɗe na, na ɗauka na je studio na biya kuɗina, na rubuta waƙata. Ina zuwa na biya kuɗi aka buga min kiɗa. Ba zan taɓa manta ba, na yi wannan kiɗan ne da Ibrahim Danko a Landscope. Na je na biya, na shiga aka buga min kiɗa ne voicing, na fito na ɗauki kaset ɗina na je sai in kunna in ji, sai in ringa jin wai ni ne yau ne waƙa haka har dai Allah ya sa kuma mutum ya gaggane inda ya yi mistakes aka gyara. To yau kuma gashi Allah da ikonsa abin ana yi kuma yana karɓuwa. To abin da ya fi sa mini farin ciki ni gaskiya ba wani abu da zan ji ina farin ciki illa ka iyaka in ga masoyina. In na ga masoyina gaskiya farin ciki na yana daɗuwa akan duk wani farin ciki da nake yi. Eh, abun baƙin cikin da ba zan manta da shi ba, a kullum na tuno shi gaskiya ina jin cewa me yasa ma na tuna, amma kuma baya iya gogewa a zuciyata. Akwai wani wanda na yarda da shi kusan, ba zan kira shi abokina ba, don abokina ne ya haɗa ni da shi a Saudi Arabia. Bayan mun gaisa muka yi exchanging number, ashe shi yadda na ɗauke shi shi ba haka ya ɗauka ba, yana da wata manufa da yake so ya cimma. So bayan mun dawo Najeriya ya yi amfani da wannan damar, muka yi wasu maganganu, ya nuna ma so yake in taimaka mishi. Bayan mun haɗu kuma ya cuce mu, ya ɗan sa mana wani ƙwaya a cikin abin sha muka sha muka kwanta ba mu san inda muke ba, ya ɗaukan mana mota da wayoyinmu da laptops ya tafi da su. So gaskiya irin mutanen da za ka zo ka ce ka aminta da su kuma su ba haka ba ne, to wayannan mutanen gaskiya in suka yi ma abu kakan ji baƙin ciki sosai, kuma bana iya manta da wannan. Eh, a duniya gabaki ɗaya Salon waƙa wanda na fi so wani mawaƙi ne ana ce mashi Sami Yusuf. In aka dawo cikin gida Hausa kuma sai in ce Barmani Coge. Inda ace zan taɓa wani kuma a ɓangaren ko inda a cikin Afirka ne kuma sai in ce Oumou Sangare. Na'am, a cikin waƙoƙina na siyasa akwai waƙar da bana manta da ita. Ita ce waƙar Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Ina alfahari da ita duk sanda na tuna ni na yi ta ko na ji ana jin ta, gaskiya nakan ɗaga hannu ni kaina nakan jinjina wa kaina saboda ainihin kalaman da na yi amfani da su a ciki wajen rubutun waƙar. In aka dawo kuma a cikin waƙoƙina na soyayya, akwai waƙar da zan iya cewa ita abin da ya ban mamaki da ita ma, ban ɗauke ta waƙa ba kamar na yi ta ne a matsayin wato background score na fim. Wani fim da namu ne wanda ni ne na shirya fim ɗin Labarina. So wannan taken na ciki to mutane sun sa ta ƙarfi ma sai da na mai da shi waƙa saboda yana touching ɗin zuciya, ya taɓa zuciyar masoya. To wannan gaskiya waƙar ina alfahari da ita, ita ma sosai. Tambayar da aka fi mun gaskiya ita ce wadda yanzu kuma abokina ya karɓe ta. A kusan duk lokacin da na haɗu da masoya sukan ce mun, "A ka yi wa Amina waƙa, ka yi wa Fati, ka yi wa Maryam waƙa." So yawanci wannan tambayar ita ta fi min yawa. Daga na haɗu da mutum in dai fan ɗina ne zai ce mun, "Ya ba ka yi wa mai sunan mu waƙa ba, ya ba ka yi mai sunan mu waƙa ba." To kusan da na ɗan rage yin waƙar sunaye, abokina Ali Jita ya zo ya karɓa yake yi. So na san na tabbatar da cewa shi ma wannan tambayoyin suna nan suna bin sa. Wannan ita ce tambayar gaskiya da aka fi yi mun. A harkar waƙa aini sai dai in ce manyan abokai gaskiya. Saboda a fagen waƙa ni duk wanda ya san ni a fagen waƙa zai ga can baya na yi rayuwa da an sani da Mahmud Nagudu sosai a wancan karan da muka tashi muna yin waƙa. Zuwa yanzu kuma duk wanda ya sani zai ga ya san ni tare da Ali Jita. So ni kowa ma zan iya cewa aboki ne saboda bani da abokin faɗa gaskiya a harkar waƙa. Kowa abokina ne. Idan da zan ba wa wanda yake so ya koyi waƙa ko kuma yake da niyya ta ya fara waƙa shawara, abin da zan ce mashi shine akwai jajircewa. Wato ka jajirce akan abin da kake koma me shi ba waƙa ba. Ka dage akan abin da kake yi sannan ya zama baka da tsoro. Saboda ita waƙa wata baiwa ce da Allah yake ba wa mutum wadda za ka iya faɗan magana daga nan ta je inda duk baka zato kuma za ta je kunnen waƴanda baka taɓa zaton za ta je ba. So definitely sai ka zama mutum mara tsoro kuma sannan mai kiyaye abin da za ka rubuta. Ka san cewa rubutun da za ka yi rubutu ne wanda ya dace ka rubuta shi. To in Allah da in dai mutum ya riƙe wannan babu shakka zai mamakin yadda zai yi. Masha Allah.